Maulidin bana ma yayi rana ya daɗa kai ni gaban Maulana. Maulidin bana ma yayi rana ya daɗa kai ni gaban Maulana. Mai kudura kuma ninka salati nan ga majibancin lamarina. Annabi zaɓaɓɓe a halitta wanda ka bai wata jallin suna. Shi ka gaya wa ra'ufin rahimu don tasila tasa za ka ji kaina. Ya rabba na daɗa wani kusanci in shiga har na gano ajalina. Da wadda zan tafi in yi fana'i cikin abin da ya zam sanadina. A yau ya ga ma'aikin Allah shine ya tabbata al'amarina. Duk inda zani ina tafiya ne da san Madina cikin kirjina. Domin a can raina ya ji Allah ya ga abin da ya girmi zatona. To Allah da bani kulawa don kadarin farkon mai girma. Annabi wanda ka baiwa buwaya kan matsayinsa da ba a nema. Wanda ya bi ka bisa cancanta sai ya kure dukan alfarma. Ni kwa ka sami ni soyayyarsa ta linkif a cikin ƙirjina. Masalsalai asalai ta salati sau sanadin samun sassai ne kai masa ya tarikaninka har adadin wahayin irshadi. Allah salatin sa ya zamanto ga ambato na sahun likiyadi kasa da alaye da sahabu bani cire sa a duk sha'anina. Allahu baka da kwantan aiki ka ga mai wa halitta komai tunda kai mata manzan Allah ka sa ya zama rahamarka a komai. Babu abin da yake bin bashi wasu ka sarkin komai. Ya rabbana wa natubu ilaika kayi ni ne domin ka ji gaina. Tunda na ganni cikin al'ummar khairul anami nake jin daɗi. Wannan kawai wata alfarma ce Allah ya bani take daɗa faɗi. Idan na duba ajin cancanta har an biya usina ta zumuɗi su samu kansa a wannan yanci ni ko ashe an tsaga rabona. Wayar gari na yi an haife ni a musulunci ba wayona daga tsatso na mutanen Allah a ɓangare na uwa da ubana cikin masoya manzan Allah masu kiransa dare ko rana tun babu ni kai wannan Allah kare dabara ko wayona. In ka cire sallah da salati da ambato ba mu san komai ba, gidan mu annabi ne jagora ta ko ina ba ta canza salo ba. A san samu 'ya'yan gado ne wannan ba zai zama alfahari ba. Haifi mu san ku ce hayyata na daɗa jaddada alkawarina. Rai da jiki da kuɗi da mutunci mun baiwa annabi tun ba mu zo ba. Uwa uba dangi da iyali an sa gare shi ba za su isar ba. Farin cikin mu kadai mu gana sa ba dan kawai muka tarci rabo ba. Sanda muke yi wa manzan Allah na ƙirji ya fi gaban bakina. Da fari ma da ni na ɗauka annabi ne baban babana, shi ne yake kawo mana komai na ji hakan a gurin ummina. Ashe ana gina yarintar ne da san rasula ana rainona. Idan na nema a kai ni Akwan a tashi abin ya buwaya, ina kiransa ina ta yabansa, ina nufin dukan wata ƙofa ta buɗe kanta da kanta mu gana. Sai na ta kukan rai da na zati, na ƙauracewa gurin bacci na, ina fitar da abin da nake so cikin dare da zawalin rana. A haka ne Allah ya yi iko ya fara kai ni gaban Maulana, silar yabansa cikin wata waƙa ta ambatansa da shi na yi suna. Annabi ai ta kiran mu Madina. Mai tausayi sarkin rarrashi, ubangidan akwana habibi, annabi mai jin kan mai rauni, ya baka yau yayi gobe da jibi, har abada ba zai kosa ba, ko gajiya da kiran madalobi, da na kira shi yake amsawa, yana ta ƙara shiga lamarina. Wallahi tallahi na ga karamci, tun kan na ce masa gara fansa, shi ya kira ni da sirrin zati, ya nannaɗe dukkan wani nisa, ya sarrafa ni cikin soyayya, yana haɗa ni da duk wani nasa, da rayukansu wasunsu jikinsu, ta ko'ina na karɓi rabona. Annabi ai ta kiran mu Madina. Da rayukansu kira ni ta ruhi, su ce biyo ni mu yi maka gata, ina ta bin su da sairin kalbi, suna cikan dukkan wani fata. Na jakunan kwasu sanya kuɗinsu, suna ta yi wasu annirata. Annabi na ta ruɓanya natijar, muna ganin ta cikin roƙona. To a hakan Allah ya kadarta zuwa Madina yake mun sauƙi. Dan ba mu gana akwai ko babu, da ya kira ba mai mun naki. Idan ya zo ka yawaita ziyara, sai kai ta yi da mukamin shauki. Wata aban wata ko in ya so sai ya nufa na biya da kuɗina. Annabi ai ta kiran mu Madina. Gobe na bayan kara corona mun ketara a cikin wani rinsi. Gashi a yau a watan Mauludi mun zo ga annabi ba wani sansi. Mu 73 tawagar mu ta ambato mu gari bace hansi. Alhaji Salman, Alhaji Munzali da Mustapha na Wudil a Madina. Alhaji Abubakar da ciyaman wato Naziri na kan mai girma. Malam Abbas ga Alhaji Yusuf, Alhaji Garba Haruna Mukoma. Da na ji an ta yawaita salati, Alhaji Hashimu ne daga dama. Ko sahibi ko Sufiyani injiniya na gano wa ganina. Annabi ai ta kiran mu Madina. Babban masoyi Malam Balaraba ga mashukura 'ya'yan baiwa. Ga Kamilu da Siraja ciyaman Malumfashi kira shi na kowa. Injiniyan Sadiq da Mujahid na haji kan ba na mantawa. Na annabi Malam Ibrahim mutan mina na sawa kafina. Mai shari'a uzuri za ku yi mun, ba zan tsawaita rahoto na ba. Dan jama'ar da yawa mu takaita, hakan ba zai zama na mance ba. Kuma a cewa iyaye mata su haƙuri duka ba da ni ba. Annabi ya riƙe fuskokinku tun kan ku zo masa ga uzurina. Annabi ai ta kiran mu Madina. Na rantse da buwayar Allah babu abin da yake min daɗi kamar ziyarar manzan Allah, kullum akan ta nake ta zumuɗi. Duk wanda ya sanadin ta gare ni dole a jini ina yin kauli. Na ambace shi a baitin waƙa, na adana shi cikin kirjina.
Sa a kowace rana. Abin yaban Allah da halitta, mutuntakar duka ƙofar tsira, mai ajali da ajal da jalala, jilil jadidi jamalar hira, mai wala sofa da kumfa ya kunu, mai maganar ƙarshe da mafara, wanda da shi aka ƙirƙiri siffa da ɗan adam aka ambaci suna. Matattarar tasirifin Allah, madogarar sakalai siradi, gurin zuwan duk mai makasudi, gazar jalala habibu badadi. Masarrafar sabon tabuwaya, gaban hakan yake ya daɗa faɗi. Akari mako isasshen bawa wanda a sansa akwai ajalina. Wallahi annabi shine girma, annabi ne girman mai girma. Wallahi annabi ne alfarma, annabi alfarmar alfarma. Wallahi annabi shine kima, shine kimar duk wata kima. Wallahi annabi shine yanci mai tserar da jiki daga kuna. Bayan dalalin karamcin Allah, mutuntakar halararsa da suna. Idan da lubba ake idiraki, ba za a san ka bane maulana. Ina ake maganar sarayani a duniya ta wata ko rana? Mamallakin sunna da farilla, ka gajiyar da sanin su gwanina. Annabi mai babbar makaranta, mai mulki a saman masarauta, mai kyautar da ta zarce buƙata, shiryayye tun kan a hukunta, mai iya kaddara kowane gata, wanda ya yi wa mukami rata. Rambar ka sai tarka sai ta barka da warhaka ya maulana. Gaibar guyo ku samun hannu, na zuba sanko a ƙirjin kowa, kuma da ni wani kayan aiki na halarar ku take ɓancewa. Da zama sakandamin soyayya, na rarraba wa zukata baiwa, na zamsila ta shiga wata ƙofa zuwa gare ku a kowace rana. Khairul anama, aban wani sirri na girmama ku da masu ƙarya, a bani harshen yayan hijabi, na bayyana ku a kowace ɓuya, na ambace ku na samu shuhudi cikin huduri karmi baya. Wallahi sultanil malakuti, da san kafal a cikin kirjina. Ka taimake ni ma'aikin Allah, na je gaban ka a ɗiban farko. An jarrabe ni da san majiniyu, gashi halittar ba ta da ƙarko. Idan ka so ka takaita jalalar, to wani alkhairin zan ɗauko. Ka ambace ni cikin mabiyanka, da ambatanka nake zarafina. Maulidin bana ma yayi rana, ya daɗa kai ni gaban maulana. Dukkan musiba yar karama ce, dan ba ta kai rabuwar mu da ku ba. Komai ya zo min na tuno ka, sai na ga ya zama ba komai ba. Duniya ba ta tafka rashi ba, sai da kawarta ta san ba ta sha ba. Maulal mawali, ka yi mana ɗauki akan kana fansar da jinina. Kai fatan mizani ya wanda bai yi kama da zato ba. Ai ta sakar mana ƙarfin sirri na ambatan ka muna daɗa tuba. A karfafe mu da tsantsar ƙauna, mu so ka so ba san gangan ba. Ba asalam na saman tasiri, nuri sa'adatu ga kokona. Ma'asalam na saman tasiri, nuri sa'adatu ga kokona.